Hello everyone, barkanku da zuwa Arewa Network. So a wannan tutorial bidiyon za mu nuna muku yadda za a yi ku yi wa wayarku full charge. Misali, in kuka duba ta tana 44, so yanzu zan je ni na mata 100% full charge, kuma sannan na yi connecting da wifi ku ga kamar irin na yi aiki da wifi. So amma wannan ku yi wa wayarku full charge, so ba irin kawai normal full charge ba ne ba na waya, kawai za ku shiga cikin developer option ne ku ɗan wasu kunna wani abu, so sai ya sa muku kamar like demo full charge na waya kamar yadda kuka sani. So abu na farko da za ku fara yi idan kuna son ku yi wa wayarku full charge, kusan kowane waya tana yi. Da farko kawai abin da za ku fara yi, za ku shiga cikin setting ɗin wayarku, kowace waya za ku shiga cikin setting ɗinta. Kamar yadda kuke gani, yanzu zan shiga cikin setting ɗin wayata. So ta wajen ana ƙara abubuwa da yawa. So in ka shiga cikin wayarka, sai kai scroll down, sai ka shiga cikin wannan wajen your phone misali. So idan ka shiga cikin wani yanayin wayarka da take, amma wata za ka ga, kun ga nan ni wayata ta sa min my phone, so wata kuma za ku ga ta sa masa about your phone da sauransu dai. So dai za ka shiga duk inda dai ya zamana za ka ga version ɗin wayarka da storage ɗinta da sunanta da batirinta da komai da komai inda za ka ganta. So kana shiga za ka ga inda aka rubuta build number, kun ganta wannan, so ga ta nan, sai ku double tap ɗinta kamar sau uku ko sau huɗu kamar yadda kuke gani, sai ku caccaka ta haka. So idan kuka taɓa ta, za ta ba ku dama a ce kun gani, za ta fito muku da developer wannan a cikin wannan ɗin developer option a cikin wayarku. Kun ga in kuka yi double tap, za ta ba ku dama ku yi creating ɗin, ku cire pin ɗinku. In kuka yi double tap, za ta ce ku yi removing ɗin pin ɗinku, sai ku yi removing. Sai kuna yin removing, za ku ga ta ce muku ta fito muku da developer option ɗin. Kaga kamar ni da na yi double tap, sun ce min already developer irin na yi yana active kenan. So kawai abin da za ka yi kenan, kana tattaɓawa sau biyu za ta fito maka da ta ce ka sa key ɗinka, kana sawa so za ta fito maka da developer option. Kana yin wani abun sai ka fito. Ya danganta da yanayin wayar da kake aiki da ita, saboda kun san wayoyin yanzu duka ba ɗaya ba ne ba. So yawanci idan irin latest update ɗin yawanci za ku wannan duk wannan method ɗin dai shine za ku gani idan irin wa'innan kala ne. Idan kuma ba wasu ba, wasu za ku gani daga ƙasa, za ku ga an sa developer option in kuka duba daga nan ƙasa. Idan kuma irin wannan za ku gani ga developer, za ku shiga cikin system, sai ku shiga, gashi nan inda aka sa developer option, sai ku shige shi. So a cikin developer option akwai abubuwa da yawa da ake yi wa waya a gaskiya, dan ba wai iya wannan abubuwan kaɗai ba ne ba. Already ni dama ina aiki da shi na wani permission ɗin da nake na baya na USB. So bari ku gani na scrolling. So a cikin developer option a nan za ka iya juya wayarka, kai rotating ɗinta, ka sa mata mode ɗin da kamar ma za ka ga touch screen, kun gane? Akwai abubuwa da yawa dai ana yi a cikin nan. So za mu dinga ɗauko muku abubuwa kaɗan kaɗan a ciki, so sai ku za mu dinga muku bidiyo a cikin shi. Ok, so yanzu za mu zo mu nemo gurin da za mu nuna muku cewa wannan gurin da za mu nuna muku cewa like irin za ku yi wayarku full charge. So kun ga kamar system UI demo mode ɗin nan, kun gan shi, wannan shine. Idan kuka duba gashi na ɗaya kusan na nawa ne gashi nan, za ku duba, ya danganta da yanayin wayar da kake aiki da shi, amma dai in dai kuka shigo nan, gashi nan, ba wani nisa ne da shi ba, gashi nan system UI demo mode, sai ku clicking akan shi. Kuna danna kan shi kawai, sai ku danna buɗe shi haka. Kuna buɗe, sai ku sa show demo mode, sai ku buɗe haka. Kuna gani, kun ga gashi nan wayata ta koma 100% kuma ta koma light, sannan kuma gashi ta nuna min ina aiki da wifi ma. So kun gani, so wannan shine simple easy way. So ko misali kana son kai video screen record, ba ka son a dinga ganin nan ɗin wayarka, so simple and easy way, wannan shine simple way ɗin da zaka zo ka kunna wannan system UI demo mode ɗin, sai kai aiki da duka da shi idan kana so. Idan zaka cire, sai ka danna alamar haka, sai ka cire. In kuma in zaka cire, sai ka danna alamar haka, sai ka cire demo mode ɗin, kun gane? So wannan shine simple way ɗin da za ku yi wayarku full charge. So sai ku taimaka ku mana share ko kuma ku mana follow game da information, saboda wannan channel ɗin dinga kawo muku update irin wayannan. A cikin developer option akwai abubuwa da yawa, so za mu dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya muna muku tutorial akan shi, sannan kuma kuna ƙaruwa da sauransu, ta yadda za ku ƙara wa wayarku sauri daga ta nan wajen da sauran abubuwa. Ok, so mun gode.